Ɗan wata mata da ya isa ya masa cewa wannan matsalar a zamanin Annabi babu matsalar kwarkwata, an yadda akwai. Kuma ƙaryata cewa babu ita fa ƙaryata Ƙur'ani ne. Wannan shi sunnatan wa shi'atan fa. To amma me ya kawo wannan rigingimu? Eh, sai ya zama kamar wani sabon abu ne da babu a ilimi, Ahlus sunna su suka kirkiro, suke so su faɗa dan su ci mutuncin Annabi. Abinda ake nunawa kenan.
Wannan saƙo ne zuwa ga Malam Musa, dattijo mutumin kirki. Malam Musa, lallai a baya mun yi alfahari da kai kuma mun ji daɗi yadda kake ƙoƙarin ba Annabi Muhammad kariya. Kakan ajiye ra'ayin Buhari ko Muslim, ka ɗauki girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ba Annabi Muhammad kariya. Wanda musamman akan abin da ya shafi hadisin iyayen Annabi na wuta. To lallai mun jinjina maka. Dukkan mutumin da mu a rayuwarmu ba mu da abin da ya fi mana Annabi Muhammadu. Ba mu da abin da ya wuce manzo Allah, kuma duk mutumin da yake girmama manzo Allah ko waye shi, wallahi muna tare da shi ko muna ƙaunar shi kuma za mu girmama shi. In kaga mun yi fushi ko mun yi faɗa, to wallahi tallahi wani abu ne da aka yi wanda ya taɓa janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma babban abin da nake so ka sani, Malam Musa, wannan hadisi na Ummu Haram, wanda shi wannan hadisin zancen maganan ƙwarƙwata babu shi fa a cikin hadisin, domin hadisi ne gashi a cikin Sahihu Muslim, a irin nawa bugun hadisi na babi na 49, babu fadlil gazwi fil bahri, hadisi na 1912. A cikin lafazin hadisin gabaki ɗaya babu zancen maganan ƙwarƙwata. Amma me yasa waɗansu daga cikin malamai da abokananku, sa'o'inku suke danganta wa manzo Allah ƙwarƙwata? A cikin hadisin ba a ambaci sunan ƙwarƙwata ba. Ita fa ƙwarƙwata a Larabci sunanta alƙumlatu, jam'in shine alƙummalu. Jam'in shine menene? Alƙummal. An gane ko? Alƙummalu. Amma babu inda aka ambaci ƙwarƙwata a cikin hadisin, domin ga hadisin bar makaranta. حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن إسحاق بن عبد الله عن أبي طلحة عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana yadkhulu ala Ummi Haramin, ya kasance yana shiga wajen Ummu Haram binti Milhana, fatud'imhu, ta ciyar da Annabi. Wa kanat Ummu Haramin, Ummu Haram ta kasance ta hata Ubada bin Samit, ƙarƙashin Ubada dan Samit, ma'ana matarsa. Fada kala alaiha Rasulullah, sai manzon Allah ya shiga cikin wurinta a yauman, wata rana, fa ada amatu, ta ciyar da shi. Sun majalasat, sannan ta zauna, talfi ra'asahu, tana tsefa kan manzon Allah, tana tsefa kan Annabi, tana tsetsefewa. Fa nama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yayi bacci. To kaga an ce talfi, to me yasa Wahabiyawa, me yasa su ƴan uwanku suke danganta ainihin wannan hadisin da cewa akan manzon Allah akwai kwarkwata? Shine tambayan da muke yi. A cikin lafazin hadisin babu kwarkwata, amma me yasa ake danganta wa manzo Allah kwarkwata? Wanda kuma kowa ya san kwarkwata ainihin ƙazanta ce. Kwarkwata takan zama abubuwa guda biyu, dukkan su ba alkhairi ba ne. Na farko shine ƙazanta, na biyu shine azabtarwa. Allah yana tura ma al'ummomi ƙwarƙwata don ya zama, imma ya zama wurin azabtarwa, imma kuma ya zama wajen, imma ya zama azabtarwa, imma ya zama ƙazanta. To duka wa'innan abubuwan guda biyu ba su dace ga manzo Allah ba. Ba yadda za a yi duk al'ummar da kake magana a Qur'ani babu wani ɗa da ya isa ya kore. Aya ce ta cikin Suratul A'raf, aya ta 133. Annabi Musa alaihi salatu wassalam shine aka tura ma al'ummansa ainihin abubuwa kamar haka, kamar yadda Allah yake cewa: fa arsalna alaihim dufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalatin fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Mutanen Annabi Musa su ne mutanen da suka kangare ma Allah, suka saba ma Allah. Da Allah ya tashi azabtar da su, sai ya azabtar da su da waɗannan halittun. Na farko aka tura musu ruwa na dufana, aka tura musu fari, aka tura musu alƙummala. Alƙummala, alƙummalu jam'i ne na alƙumlatu. In an ce alƙumlatu, ita ce ƙwarƙwata.
Aka tura musu waddafadi'a. Addafadi'a jam'i ne na addifdi'atun. Difda'atun shine kwaɗo. Wadda ma Allah ya tura musu jini dan ya zama azaba a gare su. To wa'innan abubuwa guda biyu, na farko in kaga an ƙwarƙwata ta tabbata a wurin mutum, in ma ya zama ƙazanta, in ma kuma ya zama azaba ga Allah, daga Allah. To shi wannan hadisi na Ummu Haramin hadisi ne wanda yake kwata-kwata ma babu shi, bai inganta ba, bai faru da manzon Allah ba. Domin idan ka duba Musnad na Imam Ahmad zaka ga dai daga Abdullahi dan Abbas gashi nan, daga Anas bin Malikin, daga Ishaq din bin Abdullahi bin al-Haris gashi nan, an Ibn Abbasin baina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi baiti ba'd nisa'ihi. Mu abin da ba mu yadda ba shine annabi bai taba zuwa ɗakin wata mata ya kwanta ba in ba ɗakin matan shi ba. Kuma wannan hadisin na cikin Musnad na Imam Ahmad yana ƙaryata shi wannan hadisin na Ummu Haram. Amma shine dai wasu malamai suka ce shine dai mutumin nan da ya rawaito wancan sai ya rawaito wannan. To ya aka yi hadisin da tsakaninsu ya zama akwai fuskantar juna? Gashi baina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi baiti ba'd nisa'ihi, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin ɗakin wasu daga cikin matansa, izwa da ra'asahu, sai annabi ya ɗaura kansa, ma'ana akan cinyar matarsa, ba akan cinyar matar wani ba, akan cinyar Ummu Haram ba. Fa nama, sai manzo Allah ya bacci, fa da hika sai aga manzo Allah yayi murmushi fi manami, a cikin baccinsa. Falan mastai kaza, yayin da manzo Allah ya farka, qalat lahu imra'atun min nisa'i, sai daga cikin matansa sai ta ce, laqad da hikta fi manamika ya Rasulullah, haƙiƙa kayi dariya a cikin baccinka. Fama adhakaka, me yasa ka dariya? Qala, sai ya ce, ajabun abin mamaki, a ajabun abin mamaki, min nasin, na wasu mutane, min ummati, na al'umma ta, yarkabuna hazal bahara, za su rinka hawa wannan babban tekun, haulal aduwi, suna tsoratar da makiya, yujahiduna fi sabilillah, suna yin jihadi dan ɗaukaka addinin Allah. Fa zakara lahum khairan kasira, annabi ya ambata musu alkhairi mai yawa. Kuma yadda kaga wannan hadisin haka wannan ruwayar take, amma wannan ruwayar a ɗakin matansa, wannan kuma a ɗakin wata mata. To sai muka ce mu ba mu yarda da wannan ba, mun ɗauki wannan. Ina laifin mu? Duk dai na cikin littattafan hadisan na malamai. Mu ba mu yadda da wannan, mu ba mu yadda da na Ummu Haram ba, saboda in an karanta shi ma zaka ji gashi kana yadkhulu ala Ummi Haram binti Milhan fatud'imuhu, wa kanat Ummu Haramin tata Ubada bin Samit, fadakala alaiha Rasulullahi yawman fa ada amatu, ta ciyar da manzon Allah. Sun majalasa, sannan ta zauna, talfi ra'sahu, tana tsefa kansa. Fa nama Rasulullahi, sai manzon Allah ya bacci. Sun mastai kaza, sannan sai ya farka, wa huwa yadhaku, yana dariya. Kaga ruwaya ko? Faqalat lahu, faqalat, sai ta ce, ma yudhikuka, me yasa ka dariya ya Rasulullah? Qala, sai ce, nasu min ummati uridu alayya guzata, waɗansu mutane ne daga cikin al'umma ta aka bujuro min da su, ga sunan suna cikin halin yaƙi, fi sabilillahi, dan ɗaukaka addinin Allah, yarkabuna sabajal bahari, suna hawa kan kumfar teku. Kaga wannan ruwayar ita ce waccan ruwayar, amma wannan sai aka ce kan cinyan wata mata, kuma har tana cire masa ƙwarƙwata. To sai muka ce mu wannan ruwayar ta cikin Bukhari nan ba mu yarda da ita ba, amma waccan mun yarda da ita. Bacin akwai wani hadisin shi ma da yake ƙaryata wannan. Akwai wani hadisin da yake ƙaryata wannan. Wani hadisi ne? Man lam yakum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadkhulu baitan fil Madinati gaira baiti Ummi Sulaimin. Manzo Allah bai taba shiga cikin gidan wata mata a garin Madina ba in ba gidan Ummu Sulaim, maman Anas bin Malik. Shi ma an tambaye manzo Allah sai ce, inni arhamuha qutila akuha ma'i, saboda ina tausayinta kuma an kashe ɗan uwanta tare da ni. To kaga wancan hadisi shi kuma yana ƙaryata cewa annabi bai taɓa shiga gidan wata mata ba a cikin garin Madina banda gidan Ummu Sulaimi. To kaga abin da muke so ka tabbatar, Malam Musa, ƙwarƙwata a jingina shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ma dai cikin abubuwa guda biyu ne, in ma dai azabtarwa kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana, in ma kuma ƙazanta. To mu ko ba za mu taɓa yadda a jingina ƙazanta da Annabi Muhammadu ba, domin Allah yana gaya mana a cikin Ƙur'ani, ya ayyuhal mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa siyabaka fadahhir. Allah ya ce, ya ayyuhal mudassir, ya kai mai lulluɓa da bargo, qum fa anzir, tashi kai gargaɗi, wa rabbaka fakabbir, Ubangijinka ka girmama shi. Sai Allah ya ce, wasu ya baka faɗahir, tufafinka ka tsarkake shi, warrujuza fahajur, dukkanin wani ƙazanta ka nisance shi. To wallahi daga cikin ƙazanta akwai a ce mutum jikin shi akwai ƙwarƙwata, ko a ce akwai kaska, ya nuna baka wanka, baka kulawa da jikinka. Saboda haka Malam Musa, abin da nake so da kai, Matsayinka na wanda mun ji daɗi a baya, wallahi Allah ya saka maka da alkhairi, jazakallahu kull alkhairi. Irin ƙoƙarin da ka bayar na gudunmawa, ka yadda ka bijire ma ƴan uwanka, ka zo ka ce baka yadda da hadisin cewa iyan annabi na wuta ba, wallahi mun ji daɗi sosai, Allah ya saka maka da alkhairi. To mun so ya zamanta cewa nan ma ka kauce ma ƙungiyarka, ka kauce wa duk malamanka, ka tsaya akan gaskiya, ka kuma ba annabi kariya dan saɓa wa Bukhari ko Muslim. Mu mun yadda, mun aminta mu saɓa wa Muslim, mu girmama annabi. To kai ma a matsayinka na wanda muna tunanin cewa lalle kana ƙoƙari wajen insafi, musamman irin ɗan wannan lokacin, ka yi watsi da abin da ya shafi harkar ɓangaranci, Allah ya saka maka da alkhairi. To mun so wannan karan ma ka zo ka tsaya tsayin daka, ka ba annabi kariya, ka saba wa Bukhari ko ka saba wa Muslim. Kuma kamar yadda na ce, idan ka duba cikin Sahihul Bukhari, Kitabul Jihadi wa Sairi, babu fadli man jahaza gaziyan aw khallafahu bi khairin, zaka ga hadisin da Musa bin Ismail ya rawaito, shi ne wanda na karanta. Shi ma zaka samu daga Hammamu ne, daga Ishaq ɗin nan bin Abdullahi, an Anasin, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam, lam yakun yadkhulu baitan bil Madina, bai taba shiga wani gida a Madina ba, gaira baiti Ummu Sulaimin, face gidan Ummu Sulaim. To shi wannan in an ce ya shiga Ummu Sulaimin, shi ma duk da wannan hadisin akwai alaman tambaya akan sa. To amma in ya shiga gidan Ummu Sulaimin, me dalili? Faƙila lahu, sai aka ce masa dan me? Illa ala azwajihi, annabi baya shiga sai gidan matansa. Gashi ba Buharin ne ya rawaito wannan, Muslim ya rawaito, gashi kuma Buhari ya ƙaryata Muslim. Muslim ya ce annabi na shiga ɗakin gidan Ummu Haram, shi kuma Buhari ya ce a'a, lam yakum yadkhulu baitan bil Madinati, annabi bai taba shiga wani gida a Madina ba, gaira baiti Ummu Sulaimin, face gidan Ummu Sulaim, illa ala azwajihi, sai da gidan matayensa. Faqila lahu, sai aka ce masa, me yasa kake shiga gidan Ummu Sulaim? Sai annabi ya ce inni arhamuha, ni ina jin tausayin ta ne, qutila akuha ma'i, domin an kashe ɗan uwanta tare da ni. Kuma annabi na tare da ainihin ɗanta, ainihin Anas bin Malik. To yanzu Malam Musa, can Buhari, can Muslim ya ce annabi na shiga gidan Ummu Haram har ma tana taɓa kansa. Nan kuma Muslim kai ya ce annabi na shiga gidan Ummu Haram har ma tana taɓa kansa. Nan kuma Muslim ya ce annabi na shiga gidan Ummu Haram har tana taɓa kansa. Bukhari ya ce a'a, ƙarya ne, annabi bai taɓa shiga wani gida ba a Madina in ba gidan matansa ba, sai dai gida ɗaya, gidan Ummu Sulaim. To yanzu Buhari za mu gazgata ko Muslim za mu gazgata? A cikin wanne ne gaskiya? Sannan abin da nake so ka fuskanta, Malam Musa, mu dawo kan bayani. Ita wannan aya da na karanta, fara sanna ta cikin Suratul A'raf aya ta 133, fara sanna alaihim dufana wal jarada wal qummala wadda fadi'a wadda ayatin mufassalatin fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Suratul A'raf aya ta 133. Malamai sun yi bayani akan menene ainihin wani dalili ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya aika ma da su Fir'auna ainihin ƙwarƙwata da kwaɗi da fari da ɗufana da jini saboda azabtarwa. To shin kana tunanin Allah zai bar ƙwarƙwata ya taɓa jikin manzon Allah saboda azabtarwa ne, ko kuma Allah zai bar ƙwarƙwata ya taɓa jikin manzon Allah saboda ƙazanta ne? Cikin biyu dole a samu ɗaya. Dalilin saukan wannan aya, kamar yadda malaman tafsiri suka yi bayani, alƙawlu fi ta'wili fa arsalna alaihim ad-dufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Abu Ja'far ya ce ikhtalafa ahlut ta'wil fi ma'anar tufan. Malamai masu fassara sun yi bayani, sun yi saɓani akan abin da ya shafi at-tufan. In an ce at-tufan, me ake nufi? Qala ba'duhum alma, wani shashin su ya ce abin da ake nufi da tufan shine ruwa. Zakara man qala, zukira, an ambata, man qala zalika, wanda ya faɗi haka. Sai ya ce haddasani Ibn Waki qala haddasani Habawiyya Abu Yazid an Yaqub al-Qum'i al-Qami ko al-Qumi an Ja'far an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas qala, ya ce kaji ruwayar fassarar wannan a aya, ya ce lamma ja'a Musa bil ayati, lokacin da annabi Musa ya zo da mu'jizozi, kana awwalal ayati at-tufan, farkon abin da Allah ya fara bashi na mu'jiza shine zubar ruwa, fitowar ruwa, bulbulowar ruwa. Farsanna alaihim sama, Allah ya aiko musu sama ta watso ruwan nan. Qala haddathana Abu Hisham الرفاعي قال حدثنا ابن يمان قال حدثنا سفيان عن إسماعيل عن أبي مالك قال ya ce at-tufan alma. Abin da ake nufi da tufan shine wannan ruwa. Wannan shine dai malamai waɗanda suka yi magana akan tufan, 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 me ake nufi da ainihin at-tufan. To za mu tafi kai tsaye kan bayani akan tawilin ita wannan ainihin aya. An fahimta ko? Bayani akan ita wannan asalin bayani akan yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aika musu da wannan abubuwa da suka zama bala'i a gare su. An fahimta ko? To saboda haka da farko malaman tafsiri suka ce lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala lamma utiya Musa, lamma ata Musa Fir'auna, lokacin da Annabi Musa ya je wajen Fir'auna, qala lahu, ya ce masa arsil ma'i bani Isra'il, ina so ka haɗa ni da banu Isra'ila domin ina son mu je su gana da Allah, ko kuma ina so ka turo su in musu wa'azi, in musu nasiha su shiga addinin Allah. Fa arsalallahu, sai suka ƙi. Fa aba alaihim, sai Fir'auna ya ƙi. Fa arsala alaihim dufana, sai Allah ya aika musu da ruwa. Da farko azaba ta farko kenan. Malai ce fa huwal mataru, shine ruwa. Fa subba alaihim minhu shay'a, aka zubo musu da ruwan nan akan su. Fa kafu, sai suka ji tsoro an yakuna azaban, kai ya zama musu azaba. Fa qalu, sai suka ce li Musa, ga Annabi Musa, ud'u lana rabbaka an yakshifa anna al-matar, ka roƙa mana Ubangijinka in ya tsaye mana da ruwan nan, fa nu'minu laka, za mu imani da kai, wa nursilu ma'aka bani Isra'il, za mu haɗa ka da banu Isra'il. Fa da rabbahu, nan Annabi Musa ya roƙa ubangijinsa, bayan ruwan ya tsaya, fa lam yu'minu, ba su imani ba, wa lam yursilu ma'ahu bani Isra'il, ba su aiko banu Isra'ila domin su zauna su saurare shi ba. Fa ambata lahum tilka sana, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya fito musu a wannan shekara da shay'an, wani abu, lam yanbithu qabla dhalika min az-zar'i wa thamari, wanda bai taɓa fitowa ba daga wannan lokaci ba kamun wannan lokaci. To ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, bayan an tura musu da suka ƙi shiga, farsan na al wal jarada, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya tura musu da kwaɗi, sai ya tura musu da fari. Duk abin da suka shuka sai fari ya cinye, duk abin da suka shuka fari ya cinye. An yi musu wannan, suka ce a roƙa musu Allah za su dawo su bi Allah. Aka roƙa musu Allah, fari suka dakata, sai suka ci gaba da ainihin wannan kangarewan. To nan ne sai Allah ya aika musu da ainihin addafadi'a. Na ce muku addafadi'a jam'i ne na difda'un. Difda'un shine kwaɗo ƙwara ɗaya. To sai Allah ya aika musu da kwaɗi. Da ya aika musu da kwaɗi, duk inda suke, cikin ɗaki kwaɗi, cikin suna dafa abinci in sun buɗe abincin kwaɗi, kan gado kwaɗi, ya zama kwaɗi suka zama daga cikin azaba da Allah subhanahu wata'ala yake aikawa banu Isra'il. Nan ma suka dawo suka samu Annabi Musa, Annabi Musa, ka roƙa mana Allah waɗannan kwaɗi su dakata, mun yi alƙawari in sun dakata to za mu yi ainihin imani da kai kuma za mu haɗa ka da banu Isra'il. Annabi Musa ya ɗaga hannu ya addu'a, bayan ya yi addu'a kwaɗi suka dakata, sai ya zamanta cewa ba su yi imani ba, sai Allah ya fa arsalna alaihim fa ba'athallahu alaihim aljarada, sai Allah ya aika musu kuma da fari. Bayan kwaɗi Allah ya aika musu ainihin da fari. Nan ma ba su imani ba. Bayan suka dawo suka samu Annabi Musa, ka roƙa mana Allah in lalle in kwaɗi in fari suka tsaya za mu imani. To nan dai ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, da ya roƙa musu Allah fari suka tsaya suka ƙi yin imani. To nan ne sai Allah ya aika musu wal qummala, sai aka aika musu ainihin me yake da suna, sai aka aika musu azaba ta hanyar azabtarwa, sai aka aika musu da ainihin ƙwarƙwata. Komai na rayuwar jikinsu ƙwarƙwata, abincinsu ƙwarƙwata, kansu ƙwarƙwata, ɗakinsu ƙwarƙwata. To ita wannan ƙwarƙwatan da Allah ya gaya mana an aika ta ne zuwa banu Isra'ila fa dan azabtarwa, dan azabtarwa. To saboda ƙwarƙwata takan iya tabbata hatta a cikin Qur'ani, Qur'ani yayi bayani ƙwarƙwata Allah ya aika ta ne wa banu Isra'ila dan azabtarwa. To tambayar da muke so mu ba Malam Musa Asadi shine, shin ƙwarƙwatan da aka ce akwai, eh, Qur'ani ya tabbatar da akwai ƙwarƙwata. Ƙwarƙwatan da aka ce ana cirewa manzon Allah ta azaba ce ko ta ƙazanta ce? Wacce ce daga ciki?
Dole sai an samu guda ɗaya. In ma ya zama ƙwarƙwata ce ta azaba, in ma ya zama ƙwarƙwata ce ta ƙazanta. To wacce ake cirewa manzon Allah ta mecece? Muna kira ga 'yan uwanmu, wallahi a wannan lokacin ba abin da muke muradi illa haɗin kai. Wallahi haɗin kai. Shi yasa ni alƙawari tun da na dawo daga aikin hajji, usulubi na ya canza wajen yi ma 'yan uwanmu raddi. Kar mu ƙoƙarin kare ƙungiyarmu mu taɓa mutuncin manzon Allah. Kada mu ƙoƙarin kare 'yan uwanmu mu taɓa mutuncin manzon Allah. Mu duba mutuncin annabi yana sama da mutuncin kowa. Kowane malami a cikin littafin shi za a iya samun daidai kuma za a iya samun kuskure. Yau idan an ce an samu kuskure a cikin Bukhari, ba gajiyawa ba ne, ba Bukhari bai kai ba ne, ba Bukhari ba shi da ilimi ba ne. A'a, wani abu ne wanda yake kullu bani adama kadda'un. Annabi ya ce dukkan 'yan adam masu kuskure ne. Sai ce wa khairul kadda'ina, mafi alkhairin masu kuskure, sai ce at-tawwabuna, wanda in sun yi su tuba. Kuma la ahada wa malam mai adiya yana cewa wa qalla man yakalu min afatin nazmi, kaɗan ne zaka samu wanda yake kuɓuta daga ainihin kurakurai, aiboba na tsara waƙa ko tsara rubutu. Shi yasa lokacin da zai yi littafin adiya, littafin adiya littafi ne daga cikin littattafan fiqihu, amma an yi su ne a bisa tsarin waƙa. Sai ya kawo uzuri, saboda in ka dubi waƙoƙin baharin da ya ɗauka za ga ɗiya kakkare. Daga ciki sai ya ce wa qalla man yakalu min afatin nazmi, daman kaɗan ne ake samun wanda yake kaɗaita daga aibu na tsara waƙa. Za a iya samu an yi daidai, za a iya samu an yi kuskure. To Buhari zai iya yin daidai, Buhari kuma zai iya kuskure, Muslim zai iya daidai, Muslim zai iya yin kuskure, kowa zai iya yin daidai, kowa zai iya yin kuskure. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine in ya zo da abu ba magana akwai kuskure cikin lamarin manzon Allah. Domin Imam Malik yana cewa kullun yu'kazu minhu wa yuraddu illa sahibu hazal kabar. Yace kowa ana iya ansa daga gare shi kuma ana iya mayan mai. Abin da ba iya mayarwa in ya fito daga bakin wani shine bakin Annabi Muhammadu. Domin ma yantiqu anil hawa, Annabi baya magana akan son zuciya, in huwa illa wahayin yuha. Da abin da Annabi zai yi magana akan sa yana yi ne akan abin da ya shafi wahayi. To saboda haka Malam Musa Asadu, dattijo mutumin kirki, lalle muna so, duk da mun san kana jajircewa wani zubin akan abin da ya shafi haskan harkan gaskiya, ko da zaka saba wa malamanka, to amma dai zancen maganan kwarkwatan nan a sake dubawa a gani. Malam Musa Asadu, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba ka duba wani, ko da malaminka ne, ko da yayanka ne, ko da mahaifinka ne, ka ce jikin shi akwai kwarkwata. Duk wanda ka gaya maka abin da zai fara kawo fa cewa wannan mutumin kazami ne, baya gyara kai, baya wanke kai, baya kulawa da kansa. Ballantana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah yake gaya mana inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yudahhirukum tadhira. Allah ya ce ya tafi da dukkan kazanta, babu kazanta a jikin Ahlul Baiti, babu wani Ahlul Baiti da yake da kazanta. Saboda haka muna kira ga dukkanin ƴan uwanmu musulmai mu haɗa kanmu mu ga girman Annabi Muhammadu. Wannan bala'in da muke ciki a wannan zamanin wallahi ba komai jefa mu ba illa irin wa'annan kalamai marasu daɗi ga Annabi Muhammadu. Yau idan an samu wani hadisi wanda ya daidai da mutuncin manzon Allah a cikin Buhari a ɗauka, in kuma an samu wanda bai daidai da mutuncin manzon Allah ba a aji, menene a ciki? Me a ciki? Ba matsala ba ne, ba matsala ba ne. Muna kira ga ƴan uwanmu, wallahi al'azim mu koma ga hankalinmu. Annabi ya wuce zancen maganan wasa. Annabi ya wuce zancen maganan wasa. Annabi ya wuce zancen maganan wasa. Babban abin da nake so ga Malam Musa Asadu, a matsayinka na malami mai da'awa, mai jajircewa a cikin da'awa, ina ganin ƙoƙarin jajircewanka abin da ya shafi harkan koyarwa. Kana ɗaya daga cikin matasan da zan iya irgawa a Najeriya lamba ɗaya wanda baka gajiya, la tas'amu an ta'lim wa tadris, baka gajiyawa akan abin da ya shafi harkan koyarwa. Wannan zan maka shaida akan haka. Daga ina ka fito koyarwa, ina zaka je koyarwa? Ni yadda kake jajircewa akan abin da ya shafi harkan koyarwa, wallahi ni ba zan iya maka kamar yadda kake yi ba. Wannan na sani, wannan kuma haka ne, wannan kuma ainihin abu ne wanda ni na sani. To amma duk abin da zaka karanta wannan sittu ya ɗin ba wanda ban da shi wallahi. Ga Bukhari, ga Muslim, ga Ibn Majah, ga Tirmizi, ga Nasa'i, ga Abu Dawud, da duka ina da su. Eh, duk abin da nake karanta kuma kace in buɗe littafin in nuna maka, ba PDF nake da shi ba, hard copy nake da shi, duka ina da shi. To ina so dan Allah, wataƙila ni ban gane ba ne. In muka yi magana muka zo muka karanta, kaga yanzu misali kai in kai magana muka zo mu ƙalubalance ka. To muna so amana ce ta ilimi.
Idan muka zo muka yi magana, tunda usulubar raddinmu ya canza, yanzu muna so ne a ci gaba da magana na ilimi. Wataƙila ka fito min da abin da ni ban sani ba, wataƙila kuma ni ne zan fito da abin da baka sani ba. To ina roƙo zuwa gare ka dan Allah, duk da na miƙa wa Malam Lawal Turayo tahaddi, na miƙa wa Malam Lawal Turayo tahaddi, har yanzu ya kasa cewa komai akan abin da na tura mi. Kuma girman kai ne wa malami a fito maka da abin da ya shafi ilimi, a yi maka magana, ka rinka ganin ai in na kulawa ne bai kai in kula shi ba. Wallahi wannan ba ka'ida ba ce ta ilimi. To dan Allah dan Annabi, Malam Musa, ka zo, wataƙila sanadiyar ka ni in fahimci abin da ban fahimta ba a cikin waɗannan hadisan. Hadisi guda biyu. Na farko shine hadisin Ummu Haram. Ni na ce hadisin Ummu Haram babu shi, ƙirƙirarren hadisi ne, kuma hadisin nan yana taɓa mutuncin manzon Allah ne, babu shi. Domin a cikin Bukarin hadisai da yawa sun ƙaryata hadisin. Na farko na ce hadisin da Musa bin Ismail ya rawaito daga dai hanyar Ishaq bin Abdullahi din daga Anas dan Maliku cewa manzo Allah ya ce Annabi bai taɓa shiga, Anas dan Malik ya ce Annabi bai taɓa shiga wani gida a garin Madina ba in ban da gidan Ummu Sulaima da gidan matan shi. To dala ina so ka zo kai muƙarana tsakanin wannan hadisin da wancan. Sannan na biyu shine hadisin da na ce manzo Allah sallallahu shi kuma yana cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisi na 2620 daidai. An fahimta ko? Yawwa, in ka duba zaka gani Musnad na Imam Ahmad hadisi na 2620 daidai, shine hadisin da aka rawaito cewa Ishaq, har yanzu dai Ishaq shi ya rawaito wannan hadisi daga Abdullahi dan Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwanta akan cinya, amma fa a ɗakin matansa, akan cinyan matarsa, ba akan cinyan Ummu Haram ba. Kaga wannan hadisin shi ma ya karyata wancan. To ina so dan Allah ka zo yadda na fito da wannan hadisin, kai kuma sai ka zo ka yi bayani na ilimi wanda zai tabbatar mana da wannan hadisan ba su ba ne daidai, wancan na Ummu Haram shine daidai. Wannan shine sako na zuwa gare ka. Na san kana kallo na, almajiran kana kallo na. To da Allah ya zama in za mu ma junan mu martani, mu yi shi cikin ilimi, cikin girmamawa. Shi raddi fa ba yaƙi ba ne, raddi ba tashin hankali ba ne. Daga cikin abubuwan da suka sa na canza usulubi na, ba wani ne ya sa ni ba, ba wani ne ya kira ni ba. Akwai tafiya na aikin hajji, na haɗu da mutanen da mu'amalar da na gani suka yi mini, to sai ya canza min mu'amala ce, sai ta canza min yadda zan yi magana ga kowane bawahabi, ba wai zuwa su kaɗai kawai ba. Yanzu misali, a cikin wanda na haɗu da su a garin Saudiya akwai Adam Abdallah, wanda muke kira shi mai gemu a makogoro, kuma ni alƙawari insha Allah daga yau ba zan ƙara ce mai gemu a makogoro ba in Allah ya yarda. Ni na haɗu da Adam Abdallah, da muka haɗu kuma mun gaisa, ya kira sunana, na kira sunan shi, muka gaisa, ya wuce na wuce. To kaga ashe inda gaba ne, inda faɗa ne, ya san mun haɗu da shi a Makka. Na fito daga hotel ina sai ga Adam Abdallah, Malam Adam Abdallah, muka haɗu da shi, muka haɗu da shi, muka gaisa, ya wuce kuma na wuce. To tunda har ya zamanta cewa duk yadda muke faɗa da ta da zuciya da ainihin kamar in haɗu za a cinye juna, kuma idan an haɗu sai ga ana mutunta juna, ana girmama juna, to bai kamata kuma idan mutum ya ware ya sa kyamara a gaban shi, a maktaban shi ko a gaban ɗaliban shi, ya rinƙa yi kamar zai cinye ɗan uwansa ba. To wallahi ni na canza usulubi, kuma wallahi ba wani ya sa ni ba, kuma ba wani ya bani shawara ba, a'a, saboda mu musulmai ƴan uwan juna ne. Mu duba lokacin da Isra'ila ta sa ƙasar Iran a gaba, duk da rashin fahimta na da yawa daga cikin al'umma, akwai masu ganin ma ƙasar Isra'ila, Iran ƙasa ce ba ta musulunci ba, amma a lokaci guda sai gashi kuma kalimatu taqwa ta haɗa mu, kalmar la ilaha illallah ta haɗa mu. Har shi Malam Musa Asir ya zo ya yi magana mai kyau akai. Ɗaiɗaiku ne waɗanda wanda asirul hawa, ribabbu, kamamman son zuciya, su ne suka faɗi mummunan magana a kan ƙasar Iran. To ashe idan har akwai wani lokaci da za a iya shiga ma shi ba wahabi ya goya bayan ba shi'e, ɗan shi'a ya gaira tare da ɗan shi'a, domin babin aula mu da muke da'iratu Ahlus sunna, alwalanmu da ɗan izala ɗaya, kiran sallan mu ɗaya, ɗaukan azumin mu ɗaya, shan ruwan mu ɗaya, alƙiblan mu ɗaya, annabin mu ɗaya, littattafan mu ɗaya, to bai kamata a ce kuma muna faɗa da juna kamar za mu kashe kanmu, kamar za mu cinye junanmu ba. Wannan shine. Wannan shine. Duk mutumin da aka ce a rayuwa yana kan abu ɗaya baya canzawa, to wannan ba mai neman gaskiya ba ne. Daman duk inda gaskiya take ana buƙatar in ka ganta kawai ka ansa. Canzawar rayuwa min hali ila halin, ko Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rayuwar shi ta canza, rayuwar shi da yi a Misra daban, Da rayuwar da ya yi a Damashq daban. Rayuwar shi ta canza. Akwai inda ya rayuwa ta wahabiyanci, akwai inda ya rayuwa ta sufanci. Da yake Damashq ya yi rayuwa ta wahabiyanci, da yake Masar ya yi rayuwa ta sufanci. An fahimta ko? Shi za ga a farkon rayuwarsa akwai tashdid, a ƙarshen rayuwarsa akwai sauƙi, ko kuma a farkon rayuwarsa akwai sauƙi, a ƙarshen rayuwarsa akwai tashdid. To saboda haka ƴan uwa, wannan takaitaccen saƙo ne, ku isar da shi zuwa ga shi Malam Musa Asadu, a dai sake dubawa. Eh, muna so duk abin da za a yi a fito da darajar manzo Allah. Yanzu da Kiristoci da Majusawa da ainihin me yake da suna Maguzawa suna kallon irin wannan abubuwan da muke akan manzon mu. In muna yaushe waɗansu za su shigo addinin mu? Yaushe waɗansu za su shigo addinin mu su yi sha'awan addinin mu? Ana danganta irin waɗannan abubuwa. Yanzu abin takaici, abin takaici, abin tashin hankali, ban ji daɗi ba. Da dukkan girmamawa na ga wannan kiristan ya sanya hoton Dr. Sani Rijiyar Lemu ko Profesa Sani Rijiyar Lemu, ya sa hotonsa yana cewa mutumin da suke cewa iyayen annabinsu na wuta, to ina za su iya jawo kuma wani su kai shi aljanna? Dan Allah dan annabi, wannan duk da ba hoton ɗaya daga cikin malamanmu na sufaye na ga an sa ba, wallahi na ji zafin abin a cikin zuciya na. Me ya kawo wannan fito da irin waɗannan hadisan ana karanta? Wallahi mu da ba za a riƙa yanzu Malam Lawan fa shi ya tsokano wannan abu. Inda ba za a ɗauko irin waɗannan hadisan ana karantawa ba, mu ta ta'alif ɗin ba ruwanmu, mu ta harkar mu ta addini. Saboda haka muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bin daidai. Sannan idan Malam Musa ya amsa min wannan, a cikin Bukhari ina da Muslim ina da hadisai sun fi guda 200 wanda zan zo insha Allahu rabbi, hatta akan Anas bin Malik, ni bana cikin mutanen da yake ganin babu Anas bin Malik, amma zan fito muku da hadisi in tabbatar muku da dalilin da yasa waɗansu suke kin Anas bin Malik. Eh, zan fito kuma shi ma zan miƙa maka tambaya da tahaddi akai. Eh, in da yawa daga cikin ku suna ganin cewa a'a, ni ba zan kula wana ba, kai ai Malam Musa ka san ni na wuce makamin da zaka ce ba za ka kula ni ba, saboda ka san mustawana, tare muka tashi da kai, mu yi karatu da kai, kuma kana wucewa tun ina Tudun Wada kana ganin zaure na inda nake ba da karatu bayan sallan asuba, da adadin al'umman da suke zama a gabana, suke zuwa da littattafan zaure suke ɗauka, kai kana gani, kai mai ba wani labari ne. An fahimta ko? Kai mai ba wani labari ne. To saboda haka nan babban abin da nake so shine a fito da ilimi kawai, mutane su gane gaskiya, su zama alƙalai kawai. In ka fito da bayani ka bar shi mutane su yi alƙalanci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.